Dattijo ne, shekarar shi 63. Ya je ya samu Ibnu Abi Zaidin Alƙairawani, shekarar shi 17. Ya ce mishi, "Algafarta malam, ina kwaɗayin in karantar da yara fiƙihu da tauhidi da tarbiyya da ladabi kamar yadda nake koyar da su Alƙur'ani, amma Allah bai hore min wannan ilimin ba. Shine nake so ka rubuta min littafi da zai taimake ni wajen haka." Ka ji dalilin rubuta risala kenan. At the age of 17, mai risala shekarar shi 17 a lokacin. Ka karanta littafin Shajaratun Nuri Zakiya fi Tabaqatil Malikiya, ka karanta littafin Addibajil Muzahab fi Ma'rifati A'yanil Mazhab, ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala, zaka ga wannan tarihi. Shekarar shi 17 ya rubuta. A cikin littafin ne zaka je yana cewa, "Fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan mukhtasara min wajibi umuri diyanat mimma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-af'ida wa ta'maluhu al-jawarih." Ka neme ni da rubuta maka littafi game da tauhidi da aƙida da tarbiyya da sallah da azumi da sauransu. Shine na amsa maka, saboda nima ina fatan in samu lada na wanda ya haɗa alheri, musamman da kace kana karantar da yara, shine nima ne sha'awa. Kun ji dalilin rubuta risala kenan. Don haka risala ya rubuta ta daga yammacin duniya, amma cikin 'yan shekaru 'yan kasuwa da ɗaliban ilimi sun ɗauke ta sun kai ta gabas, ƙasar Iraki. Aka samu manyan malamai waɗanda sun yi tattaɓa kunna da mai risala, suka karanta littafin har ya ba su sha'awa, suka ba da umarni aka mai da zinare ya zama tawada, aka rubuta risala da shi. Suka zo suna karantar da littafin. Sai daga baya aka zo musu da labari wani yaro ne ɗan tsigigi ya rubuta littafin nan. Suka ce ilimi ne ai, cewar mu 'yan shekara 80 muna karantar da littafin, mun yadda da littafin, mun gano yaro ne rubuta daga baya, baya nuna cewa bai cancanta ba, don abin ba shekaru ba ne. To a cikin wannan tarihin da na kawo maka akwai abu biyu. Abu na farko shine me? Idan ba za ka iya ba, ka je ka nemi wanda zai iya ya rubuta maka. Abu na biyu shine ba shekaru ba ne, ba shekaru ba ne. In ba haka ba, wancan ya daɗe yana karantarwa, amma fagen da yake karantawa ƙur'ani ne, yanzu kuma yana buƙatar tauhidi da fiƙihu da tarbiyya. A ƙarƙashin wannan, malamai musamman 'yan Kaduna, 'yan Bauchi da makamantanku, 'yan Zariyan nan da kuke karambanin rubuta littafi a hadisi, bari ku ji wuri na farko da muke gane shirmanku. Sai ka ga yaro ya ɗauko hadisi daga cikin Sunan Tirmidhi, sai ce rawahu Tirmidhi, sai ya shiru. In kai wannan a gaban malamin hadisi irin Shu'uba, sai dalla maka mari, saboda wannan abin da kai barna ce. Sai haza israfun, wannan ta'adi kai. Sai ka ce ta'adin me? Dan sai ce dan me zaka ce Tirmidhi ya ruwaito shi? Baka faɗa mana hukuncin ka ba kai akan hadisin, kuma Tirmidhi ya hukunta hadisin, ka ɓoye mana hukuncin shi, ka yi mana biyu babu. Kai baka faɗi hukuncin da mai littafin ya yi ba, kai kuma baka faɗi naka ba. Kuma tsarin shine duk hadisin da ba Bukhari da Muslim suka fitar da shi ba, to dole ne in za ka yi hujja da shi sai ka faɗi ya inganta ko bai inganta ba. To yanzu kai ka kawo hadisin za a karantar da yara, amma baka faɗi shi mai littafin me ya ce ba, kai kuma baka faɗi menene cewarka a kai ba. Wannan magana ita ce Al'imam al-Baghawi yake kaucewa. In ya kawo hadisi cikin Bukhari da Muslim, zai ce maka ya inganta, sannan ya ce Bukhari da Muslim ko Bukhari ko Muslim. In ya kawo daga Tirmizi, sai ya ɗauko maganar Tirmizin, sai ya dube ta, sai ya gyara abin da zai gyara, sai ya kawo ta. In ba haka ba fa, shi da kanshi sai faɗa maka hukuncin. Kaga dai bai maka biyu babu ba. To tambayar ita ce, yanzu wannan magana tawa ta hukunta kenan duk wani hadisi Tirmidhi ya hukunta abin shi? Kwarai da gaske, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda Tirmidhi bai faɗi matsayin shi a wurin shi ba. Saboda haka duk inda aka ce rawahu Tirmidhi ko akhrajahu Tirmidhi, to ana sa rai a ƙasa ka ji wa qala kaza kaza, ko kuma kai da kanka sai ka ce hadisin kaza ne. To shikenan, maiwa baka amince da maganar Tirmidhi ba ko? To sai ka cire tashi sai ka yi taka. In kuma ka amince da ita, ta yi daidai da taka, shi kenan sai ka ce wannan hadisin Tirmidhi ya ce kaza a kan shi.
To kaga kuma kafin ka iya gano maganar Tirmidhi daidai ce ko ba daidai ba, za ka yi taka ko za ka tsaya akan tashi, nan ma yana buƙatar sai kana da me? To in baka da ilimi, a bincike ina sai da ilimi zaka ce tukuna, sai da ilimi. To in baka da ilimin fa, to ka haƙura. Ga su nan masu littafai suna sayar da su tintini, sai in rinka ba su shawara, ku ba za ku rinka neman shawara abin da ya dace ba. A ya je wata makarantar Islamiyya, an ce shine malami kaza, su ne mai kirari. Jama'a, wallahi.